Assalamu alaikum. Na sake dawowa. Sai kuma fannin falfariƙati farƙa na raba tsakanin waɗansu mutane guda biyu waɗanda suka raja akan saɓon Allah. To in Allah ya sa da ana rubuta falfariƙati farƙa ƙafa uku za a rubuta. Na tsakiyan nan za ka rubuta ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa, ɗaya a tsakiya. To tsakanin sunayen guda biyu, wato in ka rubuta falfariƙati farƙa sai ka rubuta sunan ɗaya, sai ka ƙara rubuta falfariƙati farƙa, sai ka ƙara rubuta sunan ɗaya, sai ka ƙara rubuta falfariƙati farƙa. Haka za a rubuta in Allah ya so yadda. Wato yadda wannan aikin kuma yake shine za a samu jaɓa don yadda ake so dama a yi wannan wato aikin, ana buƙata a sami jaɓa gudanta. Za kuma a rubuta ne a takardar ya zama dai da ɗan manyan rubutu, za a iya zama da ɗan girman su. To sai a saka jaɓar nan a ciki, sai ana naɗe layar da girmanta, sannan a samu ƙaton dutse a danne a yi kisan baki da niyyar duk wanda ya haɗu da wani ya rinƙa jin nauyi kawai a ƙirjinsa, kamar yadda layar nan take jin wannan nauyin dutsen. To in Allah ya sa yarda ba za a samu kwana uku ba, in Allah ya sa da za su rabu. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan gata rafa ne kun fa yakunu kadimar rohan. Allah ya datar da mu.